Yaƙin Qadisiyya, yankin Iran kenan da aka ci da yaƙi a wancan lokaci, kuma Allah ya ba shi nasara. Da giwayensu da ƙarfin daularsu a wancan lokaci, manyan daulolin duniya kenan guda biyu, da Rum da Farisa. Da Rum da Farisa. To Allah ya ba shi sa'a, shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya ci Farisa da yaƙi ƙarƙashin jagorancin kalifancin Umar. Sai da na Umar ya rako su har wajen gari da rundunar za ta tafi, ya ce na so in bi ku, amma harkan mulki da sauransu ya sa zan tsaya. Amma shawarar da zan baku ko nasiha ta, ku sani za ku je ku yaƙi mutanen da sun fi ku ƙarfi, sun fi ku wayewa, domin su suna da littafai da libraries da dama fanni-fanni, suna da tsohon tarihi na ilimi. To sai ce za ku je ku yaƙi mutanen da sun fi ku ƙarfi, don haka ku ji tsoron zunubanku fiye da abokan gabanku. Zunubanku za ku fi mai da himma kai, kar ku yi, domin Allah zai taimake ku ne, ku ba ku zunubi, su suna zunubi. Idan kun yi zunubi kamar yadda suke yi, sai ƙarfi ya aikin shi, kuma sun fi ku ƙarfi. Ya gama ba su nasihohi, ya dawo Madina, su kuma suka ci gaba da tafiya. Suka je suka yaƙi, ana kawowa a tarihi cikin karamomin Sayyidina Umar. Abubuwa da yawa sun faru a yaƙin, yanzu ba manufan mu faɗi labarin yaƙin ba, amma tun lokacin sai Sayyidina Umar ya naɗa shi gwamnan yankin wurin Iraki, bai dawo Madina ba. To sai aka kawo kuka wurin Sayyidina Umar a nan Madina cewa wannan shugaban da ka naɗa mana shine shugaba kuma shine limami, bai iya sallah ba, in ji mutanen. Shine yake cewa laqad shakauka fi kulli shay'in hatta sala, sun kawo kukanka komai har sallama. A adalci sun kawo kukanka baka musu adalci, har amma magana sallah ma sun ce baka iya ba. Amma kun san ɗabi'ar mutanen Iraki dama ko? Tuntuna haka ne, duk shugaban da ya kawo musu bai iya ba. Tuntuna haka suke har yau. Tuntuni haka suke har yau. Shi yasa a wancan lokaci aka kai musu Hajjaj, daidai da su kenan, ye ta yanka su, saboda shi ba shi da kurkuku, ya ce ba bukatan kurkuku kenan, sai dai yanka mutum kawai. To kun ki godiya, tunda wanda ya ki godiya ba sai a kawo daidai da shi ba. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. To sai aka kai musu daidai da su. In ka ce an kai musu mahaukaci ba ka yi laifi ba, domin wannan ya cancanci a ce mai mahaukaci mana. Ba wanda bai yanka, har sahaba annabi yanka yake, har sahaba annabi yanka yake shi. Kowa ya mai ba daidai ba zai ji a jikin shi. To shine maganin mutanen Iraki a wancan lokacin. To Sa'ad, lokacin da Sa'ad bin Abi Waqas ya ji suka koka shi ma, kala yake cewa amma ana fa amuddu fi ulayaini, ya gaya ma shugaba ni yadda nake musu sallah a rakawo'i biyu ina tsawaitawa, wa ahzifu fi ukhrayaini, rakawo'i biyu na ƙarshe ina takaitawa. Wato yana so ya gaya ma Sayyidina Umar shi wannan kukan da suka kawo ba daidai ba ne, domin yana iyakan ƙoƙarin shi, yana yin irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wala alu, ni ba na tsawaitawa, maktadaitu bihi min salati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni ba na tsawaita haka abin da nake koyi da shi na sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda annabi ya salla haka nake yi musu. Qala, sai Sayyidina Umar da ya ji haka ya ce sadaqta, kai gaskiya, zaka zannu bika au zanni bika. Sai ce haka dama tsammanin mu yake, ko tsammanin da nema dama ba za ka canza ba, domin kun san sa da ai darajar shi yana cikin ashara mubashiruna bil janna, waɗannan mutum 10 da aka musu bishara da aljanna, tun suna da rai sun san 'yan aljanna ne su. To kaga wannan yana da daraja mai girma, kuma ina ja yana cikin mutanen Badar ko a cikin mutanen Badar.
Ina kyautar zata yana cikin mutanen Badar. Sannan na? Shi ma falala ne, ƙarin falala kenan. Daga ƙarshe dai yana cikin mutanen da in sun yi addu'a ake karɓa. Duk abin da suka roƙa shi an mayar, yana daga cikin waɗannan mutanen. Wai ya ɗaga hannu ya addu'a abu bai tabbata ba, ba dai Sa'ad ba. Yana daga cikinsu. Irin suwa ne kuma? Irin su Uwaisul Ƙarni. Su duk addu'ar su karɓaɓɓiya ce. Irin wannan ka haɗu da su sai ka gaya musu da Allah su roƙan maka Allah. Lokacin da ya ga an dame shi sai ya bar garin. Shi Uwaisul Ƙarni kenan. Ya ɓace saboda kunya suke ji ma su yawaita tambaya akan wasu abubuwa. Domin Sa'ad ya makance daga ƙarshe, ƙarshen rayuwar shi, ai duk suna makancewa. Su Abdullahi da Abbasin sun makance, su Anas bin Malik sun makance, shi ma Sa'ad bin Abi Waqqas ya makance. Yawanci ƙarshen rayuwarsu sukan makance, ko dai wani irin ciwo ne ko kuma haka dai Allah dai haka ya kaddara suna makancewa. Sai ka ji an ce hina umiya. Ai ko hadisin nan dogo da muka ji na Ka'ab bin Malik haka aka gaya mana ko? Dan shi ne jagoran shi mai riƙe mai sanda, ya ce da Sa'ad ya abin nan Anas bin Malik ya makance, lokacin da ya makance ga labarin shi da yake bayarwa a zamanin suna tare da Annabi sallama, ya faɗi wannan labarin mai tsawo. To shi ma Sa'ad ya makance, har akan ce ka roƙi Allah ido mana, sai ce a'a, ai shi wanda ya sa mini makantan, bi mana wanda zan roƙan shi ya sa min makantan, bi mana Allah ya sa musu kunyan tambaya sai mai ƙwari, sai tambaya sosai. Ga malamai ma irin su Sheikh bin Baz, shi ma an ce ya makance ne, ba wai haka yake tun yana yaro ba, ko 30 da wani abu ne na mance. Za a kai shi Germany ne ko ina ne, za a yi mai kaza, za a mai magani ya gani, ya ce a'a. Annabi ya ce duk wanda Allah ya tafi mai da idanuwan shi biyu yayi haƙuri, bai da sakamako sai aljanna. Ya ce ya yi haƙuri, ba buƙatar a kai shi. Haka nan ya rayuwan shi har ya bar duniya, kuma yana shugaban malamai. Ba ma na Saudiya ba, na duniya. Na duniya da makancin nashi. A hakan masu ido za su zo su same shi, muna duba matsala kaza ya za a yi, a bai ganin zai gaya musu littafin da za su je su gani. Ce ku duba littafi kaza da kaza akwai matsala a ciki. Saboda yana da ƙarfin kwalwa, shi idan littafi ya zo yana da sakatarori da yawa, karanta mai suke yana sauraro, duk zai riƙe abin da ya riƙe a ciki. Rayuwar shi tun daga tashin shi bacci zuwa ya dawo bacci haka yake cikin hidimomi, saboda makaman da ya riƙe. Kamar ka ce ministan addini, kuma ya dawo ya shugaban masu ba da fatawa, ire-iren waɗannan mukamai. Don haka hatta cin abincin shi ma da mutane ake ci a wannan lokacin ake karanta mai jaridu. A matsayin shi na mai ba da fatawa, jarida kaza ta yi magana kan addini, ga abin da ta ce, na duniya daban-daban duka, shi kuma zai ba da amsa da baki ana rubutawa. Sai ga jarida ta gaba ta fito fatawar shi. Ai duk rubuce-rubucen shi da abubuwan shi bayani ne da baki, amma sai a koma da shi a rubuce, sai a sake shi ga mutane su karanta. Bi ma'ana dai bayan Allah da yawa wasu Allah ya ɗauke idanunsu, su Abdullahi dan Abbas duka duk sun daina gani daga ƙarshen rayuwa. Amma nan muna maganar Sa'ad ne. To kun ga yana jin kunyan ya roƙi Allah idanuwa, saboda yana gani wannan matsala ce mai sauƙi. To amma a wannan sharrin da aka yi mishi, dan sharri ne, cewa bai iya mulki ba, bai iya sallah ba da sauransu. Sai da Umar ya ce kai gaskiya haka nan dama muka yi tsammanin ka. Ai sai da Umar ya tura mai bincike ya koma bayan ya sauke shi daga mukamin, ya sauke Sa'ad daga wannan mukamin saboda kuka yayi yawa.
Ya halatta in kuka yi yawa kan mutum ka sauke shi daga mukamin ko da ba laifin yayi ba, don a toshe wasu fitintunu. Amma da ya aika a bincike, aka samu wasu sai suka fara maganan cewa ga laifin da yake, bai mana adalci, bai kaza, bai kaza. Sai Sa'ad ya ce in wannan maganar kayi ne dan riya da sum'a, Allah ya mishi mene? Allah ya tsawaita ran shi kuma ya tsawaita talaucin shi. Allahul musta'an. Wato a mai ukuba da wahala a duniyan ma. Haka kuma ya faru fa. Ya tsawo rai ya tsawo, aka ce har nan idanun shi suna faɗuwa, bi ma'ana fatar ba ta iya ɗagawa, a kwance take saboda tsufa. A titi ya zamo watsatse, bai da kan gado, ‘yan mata bayi haka za ka gan shi yana bin su, gashi tsoho da ‘yan mata bayi. Sai a ce kai wannan irin tsoho da yana, sai ya ce addu'ar Sa'ad ce ta kama ni, addu'ar Sa'ad ce ta kama shi, saboda ya mai sharri cewa baya sallah, bai iya sallah ba, kuma ya iya sallah, amma haka kawai dan ganin dama ya ce mai bai iya sallah ba. To wannan yana nuna wanda ya yi ma wani ɓatanci ba dan Allah ba, dan ra'ayi ko dan wata manufa ta riya da sum'a, zai dawo mishi kenan. In dai ba dan Allah ba, dan ƙarya ko dan riya da sum'a, zai dawo ma mutum. Amma idan ya zamo dan Allah ne, to haka abu yake, ka tabbatar da abin da yake nan ne. To wannan yana nuna mana karatu a rakawai biyu ana tsawaitawa, a rakawai biyu kuma na ƙarshe ana takaitawa, kamar yadda dai salloli na yau da kullum suke masu rakawai huɗu. Na malam.
باب القراءة في الفجر. وقالت أم سلمة: قرأ النبي صلى الله عليه وسلم بالطور. حدثنا آدم قال: حدثنا شعبة قال: حدثنا سيار بن سلمة قال: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي فسألناه عن وقت الصلوات، فقال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر حين تزول الشمس والعصر ويرجع الرجل إلى أقصى المدينة والشمس حية. ونسيت ما قال في المغرب: ولا يبالي بتأخير العشاء إلى ثلث الليل، ولا يحب النوم قبلها ولا الحديث بعدها، ويصلي الصبح وينصرف الرجل ويعرف جليسه. وكان يقرأ في الركعتين أو إحداهما ما بين 60 إلى 100.
Tayyib. Babul qira'atu fil fajr, an dawo sallan asuba. Me ake karanta sallan asuba kuma? Sai ya kawo abin da ya saba ya kawo shi ta'aliqan haka ba tare da isnadi ba. Yace wa qalat Ummu Salama qara'a annabi sallallahu alaihi wasallam bit-tur. Wato Ummu Salama ta ce, ba tare da ya kawo isnadi ba, sai kawai tunda bai yi zamani da Ummu Salama ba, sai ce kawai Ummu Salama ta ce Annabi sallallahu yana karanta suratul Tur. Suratul Tur a sallar subahi kenan, tunda anan babin ya kawo. Tana da kuma mun ji kuma ya karanta ta a wace sallah? A Maghrib. Ayoyinta kuma kaman 50 haka, 40, 49. To kaga yana nuna karatun magariba kuma gashi ya dace da karatun subahi. Kenan wani lokaci Annabi sallallahu bai lazumtan yanayi ɗaya, a ce dole duk karatu a Maghrib gajerun surori, a akan saba. Limami da yake son aiki da sunna wata ran zai saba wannan ka'idar ta tsayawa kawai kullum akan kisa na surori a Maghrib, wata ran a ɗan yi su masu tsawo kaɗan gwargwadon yanayi da mutanen da ake tare da su, amma al'asul fihi shine a takaita dama saboda wasu dalilai na daban. To bayan da Imam Bukhari ya kawo wannan, sai ya kawo isnadi wanda Sayyar bin Salama yake cewa da kaltu ana wa abi ala Abi Barzat al-Aslami fasa'alnahu an waqti salawat. Mun je wurin shi al-Aslami muka tambaye shi lokutan sallah. Faqala, yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli zuhra Hina tazulu shams. Yanzu zai gaya mana lokutan sallah, sai ya ce a zahar Annabi sassan yakan yi ne lokacin da rana ta yi zawali daga tsaki.